Sai ki ga in wannan ta gama, sai a ce ta je ta ci abinci. Kin gane?
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Sai ta shiga. Wannan ma a gama shi, je ki ci abinci, ta shiga. Kin gane irin wannan? To akwai wanda na zo kanta ina yunwa, gashi kin san yawanci mu masu business ɗin nan muna fama da ulcer.
Ko ba za ka ci ba, komin kashin shi Sosai.
Yawanci. In gaya miki, shine na ce musu, to da Allah bari in fita in je shago, zan nemi abin da zan ci.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a Kwalliya Podcast, inda mun tattauna da ku a makonnin da suka gabata akan abubuwa da dama wanda ya danganci kwalliya, gyara kai, kula da kai da sauransu. Inda a yau za mu tattauna da abu mai amfani dai a taƙaice, wato lalle, wanda mun san lalle yana da alaƙa da salo, kwalliya, al'ada, biki da sauransu. Inda a yau muke tare da ƙwararrun masu lalle guda biyu wanda muka gayyato su suka zo ƙafa ƙafa domin su ilmantar da mu akan wannan abu, lalle. Muna jin lalle kullum kullum, to yau muna tare da masu lalle ƙwararru guda biyu. Muna tare da Malama Abida da Malama Harira, inda yau za mu tattauna da su akan maudu'in shirinmu na yau, wato lalle. Malama Abida, Malama Harira, barkanku da zuwa Kwalliya Podcast. Da farko dai, da yaushe kika fara yin lalle, kuma me ya ja hankalinki zuwa wannan sana'a?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam.
Na farko dai, abin da ya burge ni da fara shiga sana'ar lalle shine akwai wani abu guda da rayuwa. Za ka ga ana irin hidima na biki da sauransu, za ki ga wani lokaci an kira masu lalle, an zo ana lalle a gida da sauransu. Wani lokaci kai sai a maka gori akan hidimar lalle da sauransu. To wannan abin yana sa in ji ba daɗi. Shi yasa na ce to ni ma insha Allahu next hidiman da za a yi a gida, ni zan zama mai lalle, ni zan yi lallen. To insha Allahu ko a wannan lokacin na mai da hankali na ta ɓangaren lalle. Na fara lalle.
Ke kuma fa, Malama Harira, aka yi kika fara sha'awar yin lalle?
Masha Allah, assalamu alaikum. To da farko dai akwai wani sallah da ya zo, so sai muka je gidan lalle. To da muka je gidan lalle sai ya zamana akwai layi, layi yayi yawa sosai. Hakan nan har ya zamana dai ba mu samu a wannan ranan ba. Da yake mun bar anguwan da muke ciki ne muka je wani unguwa. To shikenan, sai na dawo gida, sai wata maƙociyar mu ta shigo. Sai take min talle, sai take cewa ai akwai wani waje a ƙasan mu a cikin unguwar mu. Da yake ni ba wai ina irin fita hakan nan ba ne sosai. Sai ce akwai wani gida a ƙasan mu hakan nan, yarinyar tana yi kuma tana ƙoƙari. Sai na ce mata to shikenan. Shikenan na je gidan lalle. A yayin da ake yi min lalle, lalle yana kyau dai hakan nan. To bayan an gama kuma daga baya sai zance ya sauya. To tun daga lokacin hakan nan sai na ce kai, to daman ni ina son irin ado da kwalliya na matan
Duk dai abin kun dai kusan iri ɗaya ne, kowa an mishi ne ya yi zuciya ya ce to shi ma, to ni ma na yi zuciya. Daga yau zan fara lalle. To me ne ya fi burge ku game da wannan aikin? Ke sa akwai zanawa, kwaɓawa, akwai kuma wannan abubuwan da ƙirƙirar design ɗin ne, ko kuma idan kin san wasu in kin musu lalle kamar irin su za mu ji daɗi, a'a na gode da, to wanne ne ya fi burge ku wa clients ɗin kun yi lallen?
Ito Ito gaskiya ko ni yanzu abin da ke samun karsashin lalle in ji daɗi a raina ina wa mutum lalle shine in ga ina lalle, mutum yana nuna farin cikin sai yana gwada cewa lallen nan yayi kyau. To hakan sai in daɗa jin wasu ideas suna zuwa.
To kun ji, In za ku je lalle kada a dinga ɓata rai, a dinga fara'a.
Yawa gaskiya idan dai mutum yana ɓata rai gaba ɗaya, sai ina jin to bani masa abin da ya kamata ne. Wasu kuma sai ki ga sai an gama sai ki ga an ce kai amma ya kyau, amma fa lokacin da ake yi ko irin ta ɓata rai irin. To haka dai muna fama da irin wannan client ɗin gaskiya.
To ke kuma fa, Hajiya?
To haka zalika, kamar yadda Malama Abida ta faɗa, a koda yaushe in dai mutum aka ce yau yana sana'a, in dai aka ce sana'ar shi ya samu karɓuwa a wajen al'umma, to hakan yana sa mishi wani ƙwarin gwiwa a tattare da shi, ya ji cewa eh, wannan sana'a tashi ta samu karɓuwa. So a duk sanda nake ma wa kwastomomi na lalle ko wani abu makamancin haka, ina jin daɗi a ce yau na ba su abin da suke buƙata. Hakan yana sa ni farin ciki sosai.
Gaskiya ni lalle dama ina son shi ne tun tasowa na ina ƙarama, ni ina son lalle sosai.
To abin da sai zo ya haɗu da baki samu lallen sallah ba.
Haka ne.
To a al'adunmu, musamman a arewa, mun san lalle yana da muhimmiyar rawar da yake takawa. Don ko a wajen biki zaki ga ana yin su kayan lalle da sauransu a kwalliyar mata. Me kike ganin ya sa lalle ya zama wannan, a ce jigo ma, babban jigo, ya zama ɓangare na jigo na al'adarmu a arewacin Najeriya?
To kin san shi lalle dama tun ainihin sa shi a al'adance ma, ba ma zallan al'ada ba, a musulunce ma kawai kai tsaye magani ne. Tunda akan yi shi wani lokaci idan ciwo ya dame ka da sauransu, a sanyi da sauran, zaki ga an ce a sa lalle a ƙafa. So mutanen mu sun riga da sun ɗauke shi a dama a magani ne, sannan kuma ya zo ya haɗu da al'ada. Sai sa da yawan mutane zaki ga ana son hidimar lalle, especially ma jan lallen nan. Shi kuma baƙin lalle dama kwalliya ne, kuma kisan dama mu mata an san mu da hidimar kwalliya da ado.
Wannan podcast ɗin ma gaba ɗaya akan kwalliya ne.
Da kin san dama an san mu da ado da kwalliya, to shi wannan abu ma yana sa mata da yawa kiga ana son hidiman kwalliya ɗin. Shi yasa ko a duk da a cikin hidiman kayan aure da su akwati za ki ga an saka lalle ɗin a hanyar da sauransu.
To yaya salon lalle yake a zamanin da idan aka kwatanta da yanzu?
Eh to gaskiya ya sauya, wanda zan ce da kafin a zo yanzu a fara yin shi sosai sosai, mutane da yawa, mata da yawa sun bar lalle. Amma yanzu sabida yanda zamani ya zo ya canja abin, ya ƙawata shi, sai hakan ya daɗa sa wa mutane sha'awan yin lalle haka. To gaskiya ya sauya, akwai sauyi sosai.
To ina da tambaya. Kafin mu miƙa, ina da tambaya: wanne kika fi so, salon gargajiya ko kuma kisa yanzu akwai su pattern, akwai su lallukan ma ya dawo kala kala, akwai su har da TikTok, akwai su Anisa, Amira, waye waye.
Eh, gaskiya dai a lallen na fi son ainihin lallen gargajiya wanda ake amfani da shi amma aka modernizing ɗin shi zan ce.
Aka mai haɗi.
Yawwa, na dai fi son shi in yi amfani da
Ke fa ba da ke ma kin fi son wannan su TikTok, Su Instagram ɗin nan.
Haka ne. Gaskiya na fi son na gargajiya. To ni zan iya ce miki inda nake lalle ma ban taɓa yi a jikina irin kamar su TikTok ɗin ba, amma kin ga lallen gargajiya gaskiya ina son shi. Sabila da kisan yanzu yanayin yanda aka ƙawata shi, ana sa masa su muhallabiya wanda zai sa shi yayi maroon. Kisan irin na da idan an ɗaura mana kwana ake yi da shi.
Zunguru ake kiran shi. Wai tsohuwa ta fara
Ko ya ka ji kawai ana sa yaɓa maka abu a ƙafa.
To za mu iya cewa kenan lalle ya haɗa al'ada da kuma zamani a wuri ɗaya.
Gaskiya.
Tunda yanzu lallen ya dawo kala kala, wani lallen zaki ga an yi shi ma kaman ba hannu ne ya yi ba.
Haka ne kam.
To wani irin design ne mata suka fi nema a wajen ki?
To gaskiya ba irin wanda ba a nema. Kin ga kamar yanzu akwai su stickers ɗin nan wanda ke zuwa complete set da pattern wanda ake ɗaukan shi ɗaya ɗaya a jera, duka ba irin wanda ba a nema. Sannan kuma kin ga an baƙin lalle ne ma ana zuwa ana yin shi sosai, duka ba wanda ba a nema.
Ke fa malama, wanne suka fi nema, wanne aka fi nema a wajen ki?
Eh to gaskiya wasu kin san sukan so su haɗa ja da baƙi. To da yake ban fi mai da hankali akan baƙin ba, na fi saka wannan akan jan lalle. To yawanci so da tari wasu zaki ga in sun zo lalle suna buƙata a yi musu tafin hannu da kuma bayan hannu duka ja. Wasu kuma zaki ga suna son shi ya zamana kaɗan ne, wasu suna son shi da yawa, wasu na jere ne, wasu kuma zalla.
Kowanne dai kawai dai kina samu ana zuwa ana nema.
Yawwa,
Kowane design kenan ana nema. To shin kuna ganin mata sun fi son design mai yawa? Don kamar yadda kika faɗa, akwai design ɗin da zaki gan shi an tara shi tun daga nan an jera shi.
To Gaskiya mutane kin san kala kala ne.
Kisa akwai simple kamar da kika faɗa, akwai wanda kawai za a saka maka shi ne, akwai wanda kuma za ki ga da ya jerin nan an yi awa da awanni.
Duka dai. Yanzu bari baki misali da baƙin lalle kai tsaye. Kin ga yanzu shi baƙin lalle akwai mutanen da idan suka zo za su ce su ba sa son mai yawa. Kawai ɗan fingers, kawai ɗan kaɗan haka dai su ya ishe su. Akwai kuma mutanen da in ba kin cika musu hannun nan ba, gaskiya ba sa gane an musu lalle. To kin ga shi ma ana fuskantar irin waɗannan abun.
To kenan shi mai cika hannun da mai ƙaramin hannun duka kuɗin su ɗaya ne kuma shi kaɗan da mai yawa?
Eh to gaskiya
Ba kuɗin su zai zama Sabila da akwai yanayin da in ka cika wa mutum, yanzu kamar bari baki misali da lallen amare da kuma lallen masu jego.
Zai zama ɗaya ba.
Kisan su yanayin lallen su kusan abu ɗaya ne kai tsaye, akwai na amaren da su masu jegon. To shi dole sai kin ɗan yi ƙoƙari kin cika musu hannu sabila da yanda zai musu kyau.
An yi wasu Kwalmaɗe kwalmaɗe dai ba kamar dai mu kin san gama gari da ka ɗan je ka yi lallen ne wani sa'in dan kana so, wani sa'in kuma dan biki. Me yasa kike ganin mata da yawa suna son lallen da yawa?
Eh to, wasu ko da ma a sa kamar yadda Malama Abida ta faɗa ne, amma za ki ga wasu su sun kasance masu jegon ne ko amaren ne, amma menene a ra'ayinsu ba sa so a cika musu lalle ko wani abu da sauransu. Yanzu kamar ni mai yin lalle ne, ko lalle zan yi hakan nan bana so irin in cika shi ko wani abu, na fi so in yi shi a ƴan yatsu hakan nan, sai in yi shi a tafi. Wani sa'in inda dama na yi shi a baya, amma dai ba mai yawa ba. To wasu da ki ga sun zo buƙatar su ba amare bane ba komai ba, amma buƙatar su zaki kalla su suna so a yi musu lalle ne mai yawa. To haka nan dai ra'ayoyi ne wanda ya sha bamban.
To ina so in yi wani tambaya, amma fa kar ku jawo shi, kar ku jawo shi da ana yawan faɗan cewa masu kitso da masu lalle za ku samu yawanci wata mai kitso za ta ce miki rabon da ta yi kitso ma ta fi shekara, wata mai lalle ma za ki ji ce miki rabon da ta yi lalle a hannunta. To ya ne abin yake, gaskiya ne ko ƙarya ne ko kuma faɗi ne ake yi?
Gaskiya a'a. Yanzu kin ga kamar ni ɗin ma har da kitson duka na haɗa ina yi. To amma gaskiya ina son hidiman kitso, do dai zaki kalli kai na kamar ba a kitso ba, amma gaskiya ina son hidiman kitso. Kuma kin ga in lallen ne ma ina ƙoƙari dai gaskiya in yi ma kaina. Sabila da wani lokaci abin da yasa ake cewa ba ma yi da kisan lokaci, lokacin da zaka samu kai ka yi ma kanka ne matsala. Yanzu kamar in zan ce zan yi nawa da daddare, zaki samu na gaji inda ka yi hidimomin cikin gida ka kuma zo ka yi lalle wa mutane.
Musamman in lokacin biki kuma
Yau ko lokacin sallah, to gaskiya kin gani ko da sallah ne zai yi wahala ki ga na yi dai sallah babu lalle. It's hardly ki ga, sabila da zan yi ƙoƙari ko da cikin dare ne bayan na sallami mutane na gaji, amma dai da ina so in je idi da lalle Zan yi ƙoƙari ne.
saboda ke ma ɗin da yake fito. To ke ka Hajjaji?
To gaskiya dai ina son kitso sosai, domin ina ga tun ina aji huɗu na matakin primary nake yin kitso haka akan 'yan tsana. To kuma alhamdulillahi yanzu zan ce tunda a kitso babu irin kitson da bakin kare kai mutum
A ba lalle kaɗai ba, ku ce duka kun haɗu ne, kun haɗa baki ne. Na ji ana maganar lalle kuma yanzu an dawo maganar kitso. Ni yanzu in ana maganganun waɗannan sana'o'in hannu sai in ga kamar sai in ji I feel attacked. Ni da sana'a na kenan in dafa in ci.
Ya kamata to.
A to zan wannan. To wani shawara zaki ba wa masu sana'o'i irin ki, kamar yadda ai ta faɗa Malama Abida ta ce yawanci zaka zo ka gaji ka kuma ba a yi sallan nan ka ga hannun shi kanshi mai lallen ka ga hannun ba komai. Wani shawara kike gani ko wani hanya kike ganin masu lalle za su bi domin su ma su dinga dai fitowa ɗoɗar ɗin nan a sallah?
To yanzu kin ga kamar yadda aka ce, kin ga lalle ne dai na gargajiya muke magana, amma wanda yake tafiya da zamani. So komai in dai mutum ya ce zai bi shi bisa tsari, to abubuwa da dama zai zo mutum cikin sauƙi. So kin gani a matsayin ki na mai lalle da kitso, in kika scheduling cewa ga iya mutanen da kika ɗiba za ki yi komai, to kin gani abin zai zo miki cikin sauƙi.
Kin san wani sa'in mutane ne in kana sana'a, ku na san za ku fi ni sani, za ki gama ɗauka wata za ta zo ta ce miki dan girman Allah na san kin ɗauki goma goma kike ɗauka a rana ɗaya, dan girman Allah ki mun. Kuma za ki ji nauyi sosai ki ce mata ba za ki yi ba. Amma kuma dai a taƙaice dai kawai in mutum yana sana'a ya kamata ya koyi yadda zai ce no.
Sosai ma.
Don kun lura rashin iya cewa a'a nan yana jawo mana matsaloli da yawa. Wani zaka takuran kanka kai mishi ma ba za ka burge shi
takura ba, mutum ba za ka satisfying
kuma ba za ka burge shi ba. Kawai ka koyi yadda za ka ce a'a, ina so ki mun, na san 10 kike ɗauka, eh 10 nake ɗauka, ki haƙuri. Dan Allah ku kuma masu kallon da Allah in kuna ji kuna ganin mu, dan Allah a dinga tsari. Idan za a tambayi lallen na masu lallen nan suna shan wahala, abin ba sauƙi.
Wasu za ki
Idan za a tambaya, a tambaya da wuri.
Wasu za ki ga ko da a ce an tambaya ma, kai ka riga da ka ce musu a'a ba za su samu ɗin ba, sai ki ga sun bi ta hannun iyayenka.
Kin gane irin wannan? Sabila da sun san bayan da za ka yi ka ce, in misali a ce mama na ta ce min wata fa ta ce mata, in na ce, "Umma, ga yanayin abin da na ce zan yi." A'a, kin san Ki haƙuri.
Ki haƙuri.
So irin wannan abun da bayan da kuma ka iya.
Bayan da kika iya Sosai.
Duk halin mutane ne gaskiya.
Bayan da kika iya sosai, haka ne. Akwai abu ɗaya ma bayan masu irin bi ta iyaye da na lura da shi. Akwai waɗanda kuma za ki samu suna son a yi musu lallen, za su tambaya, za su ce miki, "Ina so in zo lalle." To in mutum ya ce, "Ina so in zo lalle," ka ai mutum ɗaya ne ko? To sai ki ga sun zo, kamar mutum ɗaya ne ta tambaya, sai ki ga an zo mutum bakwai.
Yauwa, kin ga yanzu kamar ni zan iya ce miki last 2 weeks na yi ai mun magana akan wata amarya za ta zo lalle. Ita kaɗai na san za ta zo. Kin ga mun fi samun irin wannan issues ɗin ma a gurin amare. An fi samun irin wannan issues
Amare kuna ji?
Yawa, sai kiga sun tattaro tare da ƙawaye ne ko wajen rai biyar hakan nan.
Sai kiga idan an gama, sai kiga, "Ni da Allah dan ki samu."
A ɗan ya za ki Kin san matsalar da masu makeup suke fuskanta kenan.
Irin wannan
Dan min gira.
Ai kusan abun kusan yana tafiya kusan
Dan min gira.
Sosai.
Dan mun jambaki.
Za ki ga suka zo, ina ga sun kai su biyar da ita amaryan, kusan dai shida zan ce miki. Suka zo lalle. Tun a hanya kafin su shigo, sai angon ya kira shi, da ya ga da na gansu da yawa, sai irin na ji irin na kalle shi, yake ce min, "A'a, ai ga amaryan nan ita kadai zaki yi wa." Shikenan, sai bayan ya tafi, a hanya ina shigo da su cikin gida, sai suke yi da akan cewa, "A ai wallahi sai dai ya ga mu ma da lallen nan, ba abin da zai hana ba a mun ba." Kin gane irin wannan abu?
To an gobe a taƙaice hauta haushi shi zai biya kuɗin lallen ƙawaye.
Na ce Kuma da ƙarfin hali, ni ga wanda aka mun magana a kai, sannan kuma su ga maganar da suke abin, sai irin ya ban dariya. Na shigo cikin gida, na shimfiɗa musu abin da su zauna, muna ina yi, sai ɗaya ce har da nuno style, ni fa ga irin wanda zaka min, ji ɗaya daga cikin su kenan. Sai na ce mata, "To, babu damuwa." Ina gama na kwaɓa daidai, kisan dama kan mai lalle ka san measurement yanda zai ishi mutum ɗaya. Na kwaɓa komai ɗina daidai mutum ɗaya, daidai amarya ne, haɗin amarya da komai. Ina gama na kakkaɗe jikina, na tashi, na ce mata, "To, in yayi ni na shiga ciki." Shikenan na yi, sai suka tsaya irin suna kallo, irin har kisan irin wani abun kisa irin wani abun sai ake cewa masu lalle ba su da kirki ko suna da baƙin hali ko wani abu.
Amma ba su eh.
Wallahi mutane su suke koya mana duk wasu ɗabi'an da muka zama. Dole dai kana ƙoƙari ka avoiding, kin gane? Amma kuma lokaci halin mutane, yanzu kamar kin ga da sun zo an bi ta ɓangaren mutunci, kin gane? Da mana suka ce irin, dan Allah ne gashi, idan ko da ba za ka yi ba, duk rashin imanin ka za ka ɗan ji, kin gane, za ka ɗan ji wani iri dai ka ce to ko da a ɗin ne.
Za ki samu lokaci. Kamar ni gaskiya wanda suke min lalle, wanda nake zuwa lalle wajen su duka, ina yin jan, ina yin baki. Akan ce min ai ba sa da kirki, ba sa yin lalle, amma ni gaskiya ina yin planning.
Yawa,
Idan zan yi lalle ranar Asabar ne, zan kira ki tun Asabar din sama. Zan ce miki a next week Asabar zan zo ki yi min lalle.
To kin ga at least ka sa mutum a list ɗinka, ka san cewa zai zo.
In kuma kika ce min misali ba Asabar ba, maybe Lahadi. Kin ga dai ina da time da zan nemi wasu option.
Sosai.
Bana tashi irin rana ɗaya in ji kawai ina son in yi lalle kawai kuma in je muku gidanku.
Ba zai yiwu ba.
Me za ki ce aka haka? Ana yawan ce masu lalle suna wulakanci, ba kwa ba da ruwan sha. In an je kuma kuna koran mutane. Me za ki ce akan haka?
To gaskiya ni dai a nawa ɓangaren zan ce a'a.
Wasu za su ce ta gani da mutunci na da aure na na zo lalle ta ce ta hana ni wajen zama.
Wanda hasali ma- Sai dai in ce ni a matsayina na mai lalle kuma mai kitso. And akwai experience inda na having wanda gaskiya ban ji daɗi ba. Na kama hanya ne na je, domin har home service ina yi. Na kama hanya ne na tafi, sun ɗauke ni akan zan yi musu kitso. To da na je, ni ina da shan ruwa gaskiya. So na je gidan nan tun safiyar Allah, na wuni zubur, ko ruwan sha ba a bani ba. Amma ni gaskiya kwastomomi na in sun zo, gaskiya ba wanda zai ya samu wannan matsala.
Kin san wannan complaint ne da ake yi sosai.
Gaskiya, gaskiya, gaskiya duk masu lalle.
Masu lalle ba ku son ba mu tabarma.
Gaskiya.
Ba ku son ba mu.
To ai ko dan kiran customers ma za ka yi ƙoƙari ka satisfying
Sosai.
To gaskiya masu lalle, to kwastomomi da masu son lalle, kun ji.
clients ɗinka. Amma kin ga gaskiya Kin ga yadda malama wannan ta faɗa, hari da ɓangaren ma wanda muke zuwa musu home service, gaskiya abun babu daɗi.
Ba daɗi sosai.
Yanzu kwana biyun nan nashi ina ganin abubuwa a TikTok, masu lalle ana ta faɗa irin wannan challenges ɗin a social media. Zaki ga mutum ya kira ka ne ka je, ni abun nan ya same ni babu adadi, ba zan iya faɗa miki
Ka bar gidanku, ka bar comfort zone ɗinka.
Sosai, sosai.
adadin abubuwan nan da ya faru da ni ba. Wani lokaci zan je kitso haka, ni ma zan wuni, wani lokaci lalle zaka je ka yi wa wani abun da ya mun
Kuma ana cin abinci a idon ki ne.
Sosai ma.
Wani abun da akwai lokaci da ya mun zafi.
To kuna ji.
Ni akwai lokacin da anti suke ce min to in ɗauki
Ba abincin ki ki tafi da
Ba ma iya ba, ta ce idan dai ma ba zan iya ɗauka abinci in tafi da shi ba, kin gane? In akwai shago idan nai sai akwai wasu gida da na a na Federal Locus da na je musu kitso.
To 'yan makama.
Ina musu kitso.
'Yan makama an taɓo ku.
Allah, ina musu kitso. Sai kiga in wannan ta gama sai a ce ta je ta ci abinci, kin gane?
Hasbunallahu.
Sai ta shiga. Wannan ma a gama shi sai ki ci abinci ta shiga. Kin gane irin wannan? To akwai wanda na zo kanta ina yin yunwa gashi kusan yawanci mu masu business ɗin nan muna fama da ulcer.
Ko ba za ka ci ba, komin tashin shi ai. Sosai.
Yawanci. Gaya miki shine na ce musu to da Allah bari in fita in je shago zan nemi abin da zan ci. Na je na sai cornflakes.
Suka ce miki?
Eh, suka ce min to na fita na je na sai cornflakes da komai na haɗa.
Wasu kwata-kwata ba su san me
Federal Low Cost an taɓo.
Wallahi na musu tayi.
Da Allah a daina.
Suka ce, na ce musu bismillah ina ƙwarya.
Ni abin da ya faru da ni da zan ce na je yin wani abu ne, ban so dai in yi bayani sosai dalla dalla. Ina azumi. To ana cikin mu sai lokacin shan ruwa yayi. Lokacin shan ruwa yayi sai aka ce min, aka bani zaɓi. Aka ce min zan ci wani abu kaza ko zan ci wani abu kaza, sai na ce kowanne aka bani zan karɓa. Aka bani na karya azumin. Da yake gaskiya ni ban cika son zuwa ma wani gida, son je gidan antina, a unguwan antina take, na fi son to in gangara gidan antina in je in wannan. Sai aka ce min ga abu kaza nan, sai irin na sha abin sha ne, sai na sha, sai na ce na gode. Sai aka haɗa min total da kuɗin kitso na. Sai aka ce min to kuɗin ruwan da kika sha lemu ne, to kuɗin lemun da kika sha na shan ruwan, kin gane, ba wai ba zan iya biyan kuɗin lemun ba, sai a ce min sayan lemun zaki.
amma kuma yayi wani
Na saba irin in na je gidan ina ɗan ƙarawa akan kuɗi.
Tun farko ma cinikayya yana da kyau.
Ko kuma a saka shi ma akwai price list ɗin mutum sai a rubuta a faɗa.
Ina ɗan ƙara kuɗi. Ina ɗan ƙara kuɗi irin ɗan bayan saboda ya isa ni ka saba zuwa gun mutane, akwai yara a gidan, ina ɗan musu abu.
Sosai.
Sai na daina. Sai aka ce min wai yanzu kin daina son yaran ki kaza kaza kaza. Ba a san wannan abin dai da aka min shi ɗaya ne ya min zafi.
Dole, eh, gaskiya.
Ya min zafi sosai. Aka ce min to gashi nan a cikin hata kuɗin lemun da kika sha. Sai na ce to ba damuwa, a faɗa min kuɗin zan tura. To tun daga lokacin har yau ban sake zuwa ba. Ana ta nema na in zo in zo in zo. Kin san in kana kyautata wa mutum, in kana mu'amala da shi.
Yanzu kaman ko ni ina faɗa, nakan ce gidan da na je gaskiya kisan akwai hidima na yunwa.
Da Allah ku dinga ba su abinci.
Allah, kin gane?
Ku dinga ba su ruwa. Sana'a suke yi kuma ka ɗago mutum daga gida ka ce ba ka ba shi abinci.
Kuma wannan sana'a yana da sa yunwa. Allah yana da sa.
To masu sauraron mu, mun ji daga ɓangare biyu, masu complain, masu lalle ba su da kirki, ba su ba da ruwan sha, ba su a dinga tambaya da wuri, a dinga faɗa musu da wuri, a daina gaya wa su umma. Da Allah a dinga faɗa da wuri. In an ɗauki mutum home service, har da abincin da zai ci, har da transportation ya kamata. In kika je wasu garuruwa haka ake a Har da abincin za ka ci
Sosai ma.
In ma ba za a bayar wa abinci ko wani abu, at least dai ruwan nan a baka.
baka ruwa ba.
A baka sosai ma sosai.
Yana da wannan ba wani abu ba.
To, a ba da ruwa.
To wasu home service ne amma za ki ga kuɗin da za a baka ma sosai.
Bai taka kara ya karya ba sosai.
Za ka ci ga kuɗin ka.
To shi yasa kenan ba kwa son yin home service.
Gaskiya
Don yawanci masu lalle ba sa son yin home service.
Ba ni zuwa in je ma home service wa mutum gaskiya.
To. To masu kallon mu, da fatan kun ilmantu kun faɗakantu da wannan tattaunawan da muka yanzu lokaci yayi na segment ɗinmu da na fi so a wannan shirin, Kwalliya ko Kawai, inda zan kawo muku wasu instances ne sai ku gaya min kwalliya ce ko kawai, kuma ku faɗa min dalili. Mace ne ta yi lalle saboda tana da biki, kwalliya ne ko kawai? Kwalliya ne ko kawai?
Gaskiya kawai.
To me dalilin ki?
To ta yi ne kawai saboda tana da biki.
To ya kamata kenan, to kuna ji. Ya kamata a daga to mace ta yi lalle duk da cewa ba ta da wani biki, kawai tana son saboda tana son ta yi kyau. Kwalliya ce ko kawai?
To kwalliya ke da shi ba.
A wannan kwalliya ne saboda ta yi ba tare da wani
To kuma da tsakiya kenan, ni ma to na ce kwalliya. Mace ta kawo hoton design daga Instagram ta ce exactly wannan yanda yake haka nake so. Kwalliya ne ko kawai?
Kawai.
Kwalliya.
To me yasa kike ce kwalliya, me yasa kike kuma kika ce kawai?
Saboda shi kwalliya wani abu ne wanda idan ka gani yakan burge mace. So kuma ta ga wannan abun ne sai ta kawo domin a yi mata irin shi. Tunda kin ga baki ambaci cewa ko saboda biki ba ne ko wani abu, kawai kin ce ta gani ne a
To me yasa kike ce
Eh, gaskiya ne, abin da yasa na ce kawai shi ne. Sabila da in kika bar mai lallen ma da talent ɗinta ma, za ta miki abin da ya kamata. Akwai wanda gaskiya haka na ma kuma ai ba za ki je gurin mai lalle ba sai kin yadda da ingancin abinta. Kuma za ki samu akwai abubuwan ta handle ɗinta ita ma a IG da sauransu wanda sai da kin sai da kika gani ma kafin nan kika ji a ranki za ki zo gurin ta.
Da za ka iya duba. To, mace ta kawo hoton mace ta zaɓi simple design maimakon lalle mai cike hannu. Kwalliya ne kawai?
Kwalliya ne. Ra'ayi
Da kuma ra'ayinta ai mana.
Mace ta yi lalle mai tsada, washe gari kuma ta fara ayyukan gida masu yawa har design ɗin ya fara fading. Kwalliya ne ko kawai?
To ai gaskiya, eh to kwalliya.
Kwalliya ne. Saboda mace za ta ce dan ta yi kwalliya kenan ba za ta yi ayyukan gida ba, ai ba zai yiwu ba.
Ne. Ba za ta yi aiki ba gaskiya Kwalliya ne.
Gaskiya ni dai ba zan yi ba. Mace ta ga wata sabuwar design a social media, ta ce dole sai na yi irin wannan. Kwalliya ce ko kawai?
In kwalliya ne sabila da ya burge ta.
Gaskiya kawai ne.
Me yasa kika ce kawai?
Akwai wani abu wanda a karance na karanta shi wanda ake kira da bandwagons. Wato irin 'yan abi yarima a sha kiɗa. Wannan kawai ba ra'ayin kanta ba ne. Irin yawwa, kawai a yi Saboda su ma su kasance suna cikin 'yan trending.
Kawai dai su dai a duban su yana social media. To, mace ta yi lalle saboda tana son kanta ko da bata da event.
Kwalliya.
Kwalliya.
Me yasa?
Saboda ta yi ne saboda
To wancan ma ai design ta gani a Instagram.
Wannan ake ce ta ce lalle ilalla sai lalle Yawwa.
Sai ta yi irin shi. To yanzu dai, to alhamdulillah muna ta gangarawa. To yanzu dai mun dawo gangara, mun zo gargadan shawara. Idan mace za ta yi lalle, wani abu guda za ki ce ta kula da shi kafin ta zaɓi design guda? Abu ɗaya da za ta kula da shi kafin ta zo lalle, kafin kenan ta zaɓi design. Kin san ko za ki fito musu ina da design ɗin ne, in ja ne kenan, ga design ɗin da nake so, ga design ɗin da nake so. Kin san kamar yadda fuska ya bambanta, na koya a wannan shirin, makeup in za a maka shi fuska ya bambanta, fuskan da ya wannan, to hannu ma ina ga akwai wannan bambance.
To kamar kafa ne, za a ce ta zaɓi kawai. In dan fito miki irin da designs ɗin sneaker misali, zan ce to ki duba yanayin kafanki, ko kuma za su ce ai ke ki duba musu sabila da ba su san wanne zai musu kyau ba.
Zai musu ba.
To za ka duba daidai yanayin size ɗin kafan mutum sai ka ɗauka Kuma za ka ce
To yanzu misali idan an samu wata da ta zo ta zaɓa kuma bare daidai da kafan ta ba. Kisa akwai irin wa'annan. Za ka ba su shawarar kuma ba za su bi ba.
Eh, in dai suna so haka za ka yi ƙoƙari kai ka musu iya abin da za ka yi a to amma za ka gaya musu ai dama za ka gaya musu gaskiya zai yi
Ko ba zai kyau
Cewa wannan Haka ne.
ko ba zai yi ba.
To na dawo gare ki, shawara ɗaya tak. Wani kuskure ne mata suke yawan yi bayan sun yi lalle?
Kuskure bayan lalle? Bayan ya bushe ko kafin ya bushe ko yaya?
Eh, duk dai bayan lalle, after lallen.
Yanzu kin ga a matsayin mutum mai lalle, wata za ta zo domin a yi mata lalle. Idan ta zo, kamar yanzu kin ga shi ja. Da zaran jan lalle idan dai ya kama a jikinka, in dai ya fara ya kama sosai, ko da a sa ka taɓa wani abu, to ba zai lalace ba. Amma za ki kalla wata ta zo, daga zaran an saka mata lalle a yatsun hannun, za ki ga ta ɗauki waya ta fara daddannawa. To yaya kike tunanin cewa wannan lallen zai kama ba zai samu matsala ba? Sai ki ga ya zo sai ya zamana lallen yayi taɓe-taɓe.
Kaman sannan yi tafiya da na je Gombe, na mun yi lalle, amarya ta yi lalle ne, to sai immediately da aka cire lallen sai muka sa socks. Su take ce mana ai bayan lalle ana so lalle ya sha iska.
Eh, ana so tabbas ya sha iska. In ba haka ba, wannan socks ɗin da zaki sa instantly zai iya hana shan iskan da zai sa ya gyatsu Kalan shi ya fito sosai.
Sosai.
To laifin daɗi ƙarewa. Masu kallon mu, a yau mun kalli lalle ba a matsayin kwalliya kawai ba, mun kalle shi a matsayin ɓangare na addini, al'ada da kuma salo, inda manyan baƙin mu suka mana bayani, suka muka tattauna abubuwa masu amfani dangane da shi lallen. Ina son tambaye ku, wani lalle kuka fi so, na gargajiya ko na zamani, shi zungurin ko kuma mai pattern ɗin? Ci gaba da kasancewa da ni naku. Bye bye.
The Sardauna TV.
Hausan.